Rundunar 'Yan Sandan Babban Birnin Tarayya ta musanta raɗe-raɗin da ake yi na cewa mayaƙan Boko Haram sun kai farmaki babban birnin ƙasar Najeriya Abuja. Ana ta yaɗa cewa Boko Haram sun kai harin Abuja bayan samun su da aka yi a jihar Neja da ke maƙwabtaka da su. Gidan jaridar The Cable ta ruwaito cewa zargin hakan ake yi, yayin da har yanzu ana nan domin faɗaɗa bincike domin tabbatar da gaskiyar al'amarin. Mariya Yusuf, mai magana da yawun rundunar 'yan sanda, ta ce an ga jama'a masu yawa a babura a wasu sassan babban birnin tarayya, lamarin da ya kawo wannan raɗe-raɗin kuma ya sa jami'an suka fita sintiri. A wata takarda ta daban da ta fita a ranar Lahadi, Mariya ta ce an fara tsananta sintiri kuma hakan yana daga cikin matsayar da aka cimma bayan taron haɗin gwiwa na jami'an tsaro da aka yi a ranar Alhamis. Sannan ta ƙara da cewa alhakin jami'an tsaron haɗin gwiwa na FCT Abuja a kan wata wallafa da yake yawo a shafuka na soshiyal midiya wacce ta ce miyagun 'yan ta'addan Boko Haram sun kai hari babban birnin tarayya Abuja, yayin da jami'an tsaron haɗin gwiwa na sanar da cewa babu gaskiya a cikin wannan wallafawar kuma an yi ta ne domin gigita jama'a mazauna babban birnin tarayya ta Abuja, yayin da yanzu akasin wannan hasashen shugabannin cibiyoyin tsaro na babban birnin tarayya sun tashi domin shawo kan wannan matsalar tsaron da ta addabi garin, kuma hakan ya sa suka yi taro a ranar Alhamis 29 ga watan Afrilu na wannan shekara. Ƙungiyar ta yanke hukuncin tura jami'an sintiri a yankunan da matsalar tsaron ta fi addaba a babban birnin tarayya. Hukumomin tsaro sun fara aiki da babura da kuma dawaki da sauran hanyoyin samo bayanai domin bankaɗo dukkan matsalar tsaron da ta addabi babban birnin na tarayya Abuja. Bala Ciroma, kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayya, ya yi kira ga mazauna garin da su kwantar da hankalinsu sannan su kasance masu kiyaye doka. Ƙarshen labarin kenan.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun upload.